Duk da cewa tuni mutane da yawa suka kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen na Amurka, har yanzu Donald Trump na jam'iyyar Republican da kuma Kamala Harris ta Democrat suna ci gaba da neman shawo kan Amurkawa da ba su kai ga yanke shawarar wanda za su kaɗa wa ƙuri'a ba, wato undecided voters. Ga rahoton da Scott Stearns ya aiko mana.
Tuni dai wasu Amurka suka yanke hukuncin kan wanda za su zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, yayin da aka fara kaɗa ƙuri'a ta wuri a jihohi da dama. Amma akwai sauran masu kaɗa ƙuri'a waɗanda suka ce har yanzu ba su yanke shawara kan wanda za su zaɓa ba a tsakanin Donald Trump da Kamala Harris.
I just want to see, like, I want to understand who they are.
Ka gane, ni dai ina son kawai in gani, ina so in fahimci su waye su kuma ba su cika shiga abubuwa ba sosai, sannan sabbi ne a fagen siyasa dukkan ɓangarorin biyu. Sun fito ne daga ɓangarori daban-daban kuma ina son in san ko su waye su da kuma yadda suke wakiltar 'yan takararsu.
Masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba su kusan kashi 3% na masu kaɗa ƙuri'a, a cewar ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a da aka gudanar. John Johnson mai bincike ne a sashen koyon aikin lauya da ke Jami'ar Marquette.
For a lot of voters, they haven't started paying that much attention yet.
Ga masu kaɗa kuri'a da dama, har yanzu ba su fara mayar da hankali sosai ba, don haka ina jin idan ka tambaye su amsar da za su iya bayarwa ke nan.
And so I think when you come up and ask that's the answer they might give. Some people also in the Midwest might be reticent to tell
Wasu mutanen kuma a yankin jihohin tsakiyar yammacin Amurka na iya jinkirin gaya ma wanda za su zaɓa, don haka za su iya zama daga cikinsu.
so they could be some of that.
Yaƙin neman zaɓen Harris da Trump sun fara jan hankalin wasu masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawara ba, in ji masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Massachusetts, Tatishe Nteta.
The population of the undecided voter is shrinking, and it shrinks with each day.
Adadin yawan masu kaɗa ƙuri'a da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba yana raguwa, kuma yana raguwa a kowace rana.
People are going to make up their minds before election day, and it's really going to matter
Mafi yawan mutane za su yanke shawarar kafin ranar zaɓe, kuma abin da zai faru shine kan batun yadda jam'iyyar Democrat da jam'iyyar Republican za su tattaro kan mutane lungu da saƙo a cikin abin da zai iya zama zaɓe na kusa sosai.
mobilization of the Democratic Party and the Republican Party in what is
Trump da Harris suna da ƙalubale daban-daban wajen shawo kan masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba, in ji babban jami'in cibiyar Brookings Darrell West.
He needs to reassure Americans that, one, he respects the rule of law, that he's not going to be crazy and chaotic if he becomes president.
Yana buƙatar tabbatar wa Amurkawa cewa, na ɗaya, yana mutunta doka da oda, kuma ba zai yi rashin mutunci da hayaniya ba idan ya zama shugaban ƙasa.
She, on the other hand, is less experienced.
Ita kuma a ɗaya ɓangaren ba ta da ƙwarewa sosai.
She took positions a few years ago that were much more liberal than the policies that she's espousing now.
Ta riƙe muƙamai a cikin shekaru da suka gabata waɗanda suka kasance masu sauƙin sha'ani fiye da manufofin da take bi a yanzu.
So she has to reassure voters that it's the Kamala Harris of today that they are going to get as president.
Don haka dole ne ta tabbatar wa masu kada ƙuri'a cewa Kamala Harris da suka sani yau ce za su samu a matsayin shugabar ƙasa.
Johnson ya ce Trump a matsayin wanda aka fi sani a 'yan takarar yana da dama da naƙasu idan aka zo ga masu kada ƙuri'a da ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba.
Donald Trump is a candidate running for the third time for president, so
Donald Trump ɗan takara ne da ke takarar shugaban ƙasa a karo na uku, don haka yawancin mutane suna da ra'ayi mai ƙarfi game da shi.
opinions about him. So of that.
Wannan saboda waɗanda ba su yanke shawarar wanda za su zaɓa ba za su iya kawo sauyi a zaɓen jihohin raba gardama da watakila su ne za su tabbatar da wanda zai lashe zaɓen.